Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kayan da bai duba ba kenan yayi alwala ya fita abin shi kawai ya bar Umma rungume da kayan a hannunta. Da ke da mutum ya yi tsammanin rayuwar Kubura yanzu abin ya wuce nan. Gashi mahaifinta ya saka mata dokar cewa duk sanda ta kashe aurenta ba dai gidan shi ba. Dan ya fahimce ta ita da uwarta, so suke ta kashe auren ta dawo gida tana mishi iya shege cikin iyalan shi. Hakan ya sa dole ta koma ɗakin ta ta zauna tana haɗiyar haƙurinta ita ɗaya. Wani iskanci da iya shegen da ta yi ɗamarar yin shi a gidan Alhaji Nura yanzu duk ta sauke wannan mugun halin ta koma bi da rarrashi kawai. Wani jiji da kai da basarwa da take a gidan duk ta sauke su don ba wani wanda ya damu da ita, kowa ya fahimci halinta tun farko an kama kai da ita. Dole ba dan taso ba ta sauke faɗin rai ɗin. Yau Jamila tana zaune a falon gidan nasu. Tana kallon wani Indian film sai ga Kubra ɗin ta fito sanye da wani dogon riga baƙi. Ta ɗaura ɗan kwalin shi a kanta. Jamila tana ganin fitowarta kamar kullum ta ja mata irin addu'o'in da ta saba yi a kan Kubra ɗin kamar haka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sau uku. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Muryar Kubra ne ya ratsa kunnuwanta tana cewa a yau Indiya kuma aka kai mana. Ta ɗan ɗago kanta tamkar a lokacin ta ga fitowarta daga ɗakin ta ce i wani fim nake kallo a tashar. Kubra ta kai zaune tana cewa ni ban fiye son tasha irin haka ba, na fi son na kalla wasu ko yaya yake. Dan baki saba da su ba ne ai da ba za ki bar su ba dan su ma suna faɗakarwa a ciki ai. Nura ne ya shigo gidan wanda dawowar shi kenan a lokacin dan bai kwana a gida ba. Yana rataye da coat ɗin shi a kafaɗa. Ya ɗan sassauta necktie ɗin wuyar shi kaɗan. Kallon mamaki yake masa gabaki ɗayansu dan bai taɓa tsammanin ganin sa a haka ba. Ya kalli waccan ya juya ya dubi waccan. Cikin rashin sakin fuska Jamila ta ce sannu da dawowa. Kubura wacce take zaune a gefe guda ko kallon shi bata yi ba, ta ce mai ina kwana kawai. Ya ɗan shiga da ‘yan mintuna Jamila wacce ita ce da girki a ranar ta ɗan miƙe ɗingis ɗingis zuwa ɗakin shi. Idan ba kunnuwan da ke mata ƙarya ba za ta iya cewa faɗa ta ɗan ji Jamila ɗin tana wa mai gidan nasu. Dan ta fahimci akan dawowar shi lokacin take magana da shi. Miƙewa ta zuwa ɗakin da don rashin ganin dacewar hakan. Dan zamanta a gurin tana sauraron sirrinsu tamkar wani abin da bai dace ba take yi. Kwance take tana nazarin abin da ta ji suna faɗa wa junansu. Yanzu Nura ya dace a ce mutum mai iyali kamar ka dai yanzu zai dawo gida cikin iyalan shi. Yana cikin irin halin ya ce cikin irin halin shi na dakawa mace tsawa, wani ya turo ki ki min faɗa ko kuwa? Jamila ta ce amma ka san hakan bai dace ba. A ce namiji mai iyali baya kwana cikin iyalan shi yana can yana bariki sai lokacin da ya ga dama ya dawo don kanshi. Tun yaranka ba su da wayo har yanzu sun fara fahimtar halinka cewa a can ka kwana ko? Yau Amira dagewa ta yi ba za ta je school ba idan ba kai za ka kai su ba. Kullum kowane yaro baban shi ke kai su. Ya ce look, ki fita ki bani guri ina buƙatar hutawa kin zo kin cika ni da surutun tsiya haka. Sai ka tafi kai ta wulaƙanta kanka a duniya, ka dawo gida kana wa mutane cika da batsewa. Jin motsinta ya sa Kubra shawarar komawa daga cikin ɗakinta. Tambayar ta a nan shi ne ina Nura ke zuwa haka wanda duk dare sai ya tafi. Kar dai a ce neman mata yake yi haka har yayi muni, kada fa ya jawo musu matsala ko wani mugun cuta ya saka musu. A hankali ta furta cewa Allah ga mu gare ka, ka kare mu daga mugun ciwon zamani a rayuwarmu. Murginawa ta yi tana mai jin haushin kanta akan rashin kwantar da hankalinta. Tun shigowar ta gidan ta fahimci mai gidan ke ciki. Ta ɗauki faɗin rai ta saka a ranta tana ta wahala tsayin shekara da watanni. Gashi yau da fara kwantar da kanta ta fara fahimtar wani abu a gidan. Lallai sai ta san ko me mijin nasa yake yi, wata sana'a ce yake yi irin haka har yake haɗa su faɗa da Jamila. Har yake haɗa su faɗa da Jamila mata mai haƙuri kamar ta. Wasa-wasa yanzu an fi sati Umma tana kwance masassarar ya ƙi tsayawa har ya kai ta kwance sosai. Ina zaune inda na idar da sallah sai addu'o'i nake jerowa na neman tsari ga Ubangiji na daga sharrin mutum, ƙwaro, dabba ko aljan da ma duk wani abin cutarwa gare ni.
Ina haide da wannan addu'ar na ji ni wata wasai kamar har addu'an nawa ya karɓu. Saboda sannan a hankali na ji duk wani ƙunci da na yi ni a cikinsa ya shige min ya tafi. Sannan a hankali na fara jin hayaniyar mutanen gidan yana tashi, alamar sun fara dawowa daga guraren da suka fita sabgoginsu tun da rana. Allah ya yi min wani baiwa na yaran Umma, duk da ba ta sha'awar su kyautata min a rayuwarta. Amma su Allah ya saka musu damuwa da al'amarina tare da nuna kulawarsu a gare ni, ko da kuwa sun min rashin mutunci. Ko da kuwa sun min rashin mutunci ne, yanzu ‘yan mintuna kaɗan za ka ga sun wuce sun biyo ni suna min magana. Hakan ya sa ni ma duk abin da za su buƙata a gare ni, muddin ina da shi, ba zan hana musu ba. Asma'u ce ta fara tambaya ina Aisha, aka ce mata ina cikin ɗaki na. Can na tsinkayo muryar Hamza da Ibrahim sun shigo gida a tare lokaci guda. Su ɗin ma a saman tabarmar da su mama suka shimfiɗa a tsakar gida suka yada zangonsu. Bayan sun gaisa da iyayen nasu ne sai na ji hira ta kaure a tsakaninsu da Mama Hafsi, wadda hirar tasa akan yadda yake da gurin yin noma ne a damunan bana insha Allah. Yake cewa mama ɗin ya ƙara samun ilimi akan noman zamani sosai yanzu. Dan abin zai zo mai da sauƙi idan har ya sayar da abin da ke gare shi ya haɗa. Ya ce kuma ya ba da saƙon a sayo mishi irin iri masu kyau da saurin fitowa. Har wani ƙasar ya tura a siyo mai irin masara da wake na zamani da za su yi kyawun nomawa. Ibrahim ne yake cewa wai ina uwar gidan nan ta shige ne, ban ganta ba tun da na shigo. Tana ɗakinta tana haɗiyar rai tun shigowar matar nan na ɗazun nan. Umma ce take wannan maganar, wacce tun farko jefi-jefi take saka musu baki a hirarsu. Wasu mata sun shigo gidan nan ne yau? Ibrahim ya tambaya a cikin mamaki. Mama ta ba shi amsa da cewa wasu fitsararrun mata 'yan zamani wai sun zo neman auren ɗan uwanka. Sun zo ne kamun ƙafa a gurin uwarku akan ɗan uwanka ya so su da aure. Wai da gaske kike ne, mama? Ibrahim ɗin yake tambayar ta zancen cikin son jin gaskiya a gurinta. Sun zo mana, in ji Umma ta ba shi amsa a taƙaice cikin gadarar. Abin da ya sa shi yarda kenan. Ibrahim ya ce ikon Allah. Ikon Allah. Baƙo a gidan nan ba? Dan da ina gida sai na yi musu tsiya da cin mutunci wallahi. Dan ba su da mutunci, ku biyo mutum har gida cikin iyalansa da rashin ta ido, ga matar mutum a gida. Ai dama shi mijin mace huɗu ne, don haka ko bu daɗe ko bu jima sai kishiya ta shigo gidan nan wata rana. Namiji fa mijin mace huɗu ne. Dan me za ku yi mamaki dan an ce ana son sa? Mama ta juya inda Umma take tana cewa da yake ke an maki guda huɗun da zaki ce wai mata huɗu za su shigo. Ai ko da ma sun shigo ɗin sai dai su bi baya, in ma har sun shigo ɗin kenan. Fitowa ne a lokacin da na ji sun kace me da hira. Hamza tamkar baya gurin saboda yadda yake jin ɓacin rai tare da shi. Fitowa ta idanuwansa a kaina sai a lokacin Asma'u ta ce mu cikin zolaya, uwar gida, uwar gida. Ashe yau amarya ta zo ziyara ne gidan nan ba ma nan. Na yi mata ɗan guntun tsaki ina cewa gashi ko bata same ku ba sai ni aka sama a gidan. Na yi muku kara ai. Tare da na yi muku kara tare da ke. Ta ce da kyau uwar gida. Na san kin fi da nan ai, don haka nake ƙara son ki sosai. Sannun ku da zuwa, na ce yayin da na juya inda su yaya suke a zaune tare da uwayensu. Na ce cikin kallon fuskar shi yaya aka kawo mu. Na ce yaya a kawo mu abincin ka nan ne? Ibrahim ya ce da kin kyauta sai ma mu ci a tare. Mu ci a tare kenan tunda na shigo. Na juya don na ɗauko abincin, Asma'u ta ƙara cewa ashe kwanan nan za mu sha kallo kenan a gidan nan. Na ce gawa kuma ga amaryar taki ko ita da take baƙuwarku. Dan ni kin saba kallo na ai, ba yau ba, kin sani tun ina ‘yar ƙarama. Mama ta ce Ibrahim wasu irin tiƙa-tiƙan mata ne ba wasu ‘yan mata ko kunya ba su ji ba suka shigo mana kamar uwayen mata. Amma mama sun yi arziki bana gidan nan, wallahi da na ci musu mutunci yau. Ibrahim ya ce sai lokacin Umma ta magana tana cewa ka ci masa mutunci akan me? Dan sun ce kawai suna son ɗan uwanka. Me a cikin aure in har ya shirya yin auren, in dai ya shirya yin auren shi wa Umma ni? Hamza ya juyo a gaggauce yana tambayar Umma ɗin. Aure yanzu? Haba Umma haba, sai ga ce wanda bai san ciwon kanshi ba. Dan Allah Umma ki bar zancen nan.
Wallahi abin yana matuƙar ɓata min sosai idan na tuna wai ni Halima za ta buɗe baki ta ce tana so na da aure sosai. Ai dole ka faɗa hakan tunda matarka da ranta ya ɓaci. Kai ko ba ka son ɓacin ran ƴar gwal ɗinka a gidan nan. Ni abin yana bani mamaki don ban san lokacin da yarinyar nan ta yi wani wayan kishi ba haka. Har da nuna ɓacin ranta ta shige ɗaki tana haɗiyar rai. Ita ɗaya. Gurin randar ruwanmu na nufa ina zuba ruwa a butocinmu don safe, amma ina jin zancen Umma yadda take magana zafi-zafi. Kai haba Umma, kishi ai dole ne ga mace ta yi ko da kuwa ba ta son mijinta, balle auren so irin na yaya da Aisha. Asma'u ta yi far ta ce wani so kuma? Auren haɗi, har yaushe ne so ya shiga tsakaninsu? Ke dai faɗa min, in ji Umma ta cewa Asma'u ɗin da ta yi magana haka. Ibrahim, ka san halin yayana. Ka san halin yayana in dai ta ga ci a gurin. Ibrahim, ka san halin yayar tawa in dai ta ga ci a guri ba ta da wasa da wurin. Mama Hafsi ta faɗa hakan wa Ibrahim. Duk ina jin sa amma sai harkokina nake cikin kwanciyar hankali ba tare da nuna wani damuwa ba. Sai dai na ciki na ciki don wani irin tuƙuƙi nake ji a raina amma sai na daure na shanye a fili. Mata haka ɗirka-ɗirka don rainin hankali ku zo wa mutane wai ku aure kuke so a kama muku. In ji Mama Hafsi ta miƙe tana faɗa tana tafiya ita kaɗai. Kwance take kanta a sama tana kallon silin ɗin ɗakin da suke a cikinsa. Yanzu kina ganin cewa wannan matar za ta yi ki aure mata ɗa? Biki ce take wa Lima wannan tambayar. Ni ce fa Lima. Ta ɗan bugi gabanta kaɗan da hannayenta. Ta ce na faɗa miki sai na auri yaron nan tunda ina son shi. Ɗaya ta ce ni wallahi kin san matar shi ta ban sha'awa ‘yar yarinya ƙarama kamar da ita. ‘Yar yarinya ƙarama kamar Fulani, kamar ‘yar Fulani gaskiya sun dace da junansu. Dan daidai aurensu kenan. Sai gashi matashi ita ma ‘yar matashiya ɗagwas da ita abinta. Ga tsafta ci ɗakin ta tas da shi kamar ta tsakar gidan. Har ma tsakar gidan duk a gyare. Biki, idan kina maganar yarinyar nan kina ɓata min rai sosai. Wallahi raina yana matuƙar ɓaci. Dan ba na son nan ma tuna cewa wai Hamza yana da mata a gida. Ta wani koma ragwab a saman kujera ta zube ta wani limshe idanuwanta a hankali tana sauke numfashinta. Can zuwa ɗan wani lokaci ta ware idanuwanta ta wani sauke ajiyar zuciya. Ta ce wallahi Biki, Hamza irin mazan da nake so ne a rayuwata. Don komai nashi ya min wallahi guy ɗin ya haɗu ya haɗu ba za ki gane ba ne. Ko ya haɗin yaya za ki yi da shi tunda ba sa'an yinki ba ne shi. Ki tuna fa irin yadda maza masu kuɗi ke nuna kwaɗayinsu a kanki. Amma za ki zo ki wani mutu a son yaro ƙarami wanda ko sa'an ƙannenki bai kai ba a shekaru sai ki saka a yi mana dariya wallahi. Biki, ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba tunda ba choice ɗinki ba ne ke. Bari ki ji, ko nawa ne zan iya kashewa akan wannan guy ɗin don kawai na samu na mallake shi ya zama nawa. Kuma ko nawa ne, yaya za ki yi da matar tashi? Zan bar ta ta zauna mana a spending. Su zauna a gidan gado ita da ‘yan uwa su yi ta fama, ni kuma zan janye shi mu koma wani guri can daban. Na mantar da shi kowa nashi da komai nashi. Kin ga baby? Ba mu da wani masu saka mana ido kenan. Ki dai yi a hankali don kada kwaɓarki ta yi ruwa, in ji Biki. Don tun farko kin ji abin da aka faɗa mana a kan shi. Kin manta da wannan zancen, ki manta da wannan zancen, na san yadda zan ɓullo wa zancen ai. Ni na san guy ɗin yana da kyau kuma zai iya wadatar da ke don na san yana daga cikin abin da ya sa kike son shi don ganin shi ƙarfafa da kika yi. Ta wani ƙara lumshe idanuwanta tana murmushi can ta ware su ta yi ajiyar zuciya ta ce, ashe kin fara fahimta ta kenan Biki. Kin dai san bai da wani abin da zai bani idan ba wannan harkar ba. Don haka idan ba za ki taya ni fighting ba to ki daina damuna akan zancen kawai. Lima ta sake cewa idan ma har ba kya son zancen to ki yi shiru ki daina accusing ɗin zancen haka da yawa please. Dan ni ina so kuma zan yi komai dan na samu. Allah dai ya taimaka, in ji ita Biki ɗin ta juya ta ba wa Lima ɗin baya wacce ta mayar da sunanta Halima tun tana primary. Sunan kuma ya bi ta sosai yanzu tana mishin ɓadda musulmi da sunan.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.